Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, sunana Sayyida masu keke na ku fata alkhairi. Yan uwa, darasin mana yau shine na kawo mana wata hanya wadda ya kamata a ce dukkan mu mun san da wannan hanyar, sannan kuma mun san yadda mu deleting da wannan hanya. Saboda dukkan wani abu da kake a wayar ka, ko menene, in ma browsing ko kuma chatting ko kuma a ci ma baka hawa irin chatting ko kuma social media ka, to komai da kake a wayar ka, wayar ka tana saving ɗinsa. Ko da ce ka canja wayar ka, in ka je wannan gurin za ga dukkan waɗansu abu da kake. Wani lokacin ma ka manta da wani abu, amma kuma in dai ka shiga za ga wannan wayar ta yi saving ɗin wannan abu. To abin da yake faruwa wani lokacin bayan ka rasu, irin wannan abin akwai abin da bai dace ba. To shi kuma Allah ya ga tun daga riga ka aikata kuma baka yi deleting ba, maybe Allah zai iya kama ka da irin wannan laifin. To ya kamata a ce ka san da wannan hanyar, sannan kuma ko da a ce ma ka san da ita, ka yi deleting ɗin wannan hanyar ko kuma waɗannan abubuwan. Lokaci bayan lokaci zaka iya yin deleting, sannan kuma ka iya saita misali duk bayan kwana ɗaya in ka shiga dukkan wani history naka zai na yin deleting, ko kuma duk bayan kwana 2, ko kuma duk bayan wata ɗaya haka. To kaga a ce ko da a ce ka aikata ko kuma ka shiga wani wajen baka yi ba ma ka sani ba, kuma wani ya ara wayar ka ya shiga, to wannan waya ta rinka deleting ɗin inda aka shiga saboda gudun samun matsala. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da sun, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba to mana alama subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka a dukkan da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Da farko abin da aka yi shine ka nemo browser ka, Chrome ko Opera ko UC browser. Ta cikin nan zan nuna muku dukkan wani history da kake amfani da shi a cikin wayarka, ko menene, kamar yadda na faɗa muku a farko, in ma kiran ka aka, in ma kira kai, in ma browsing kai, in ma chatting kai, kan abin da kake yi, to dukkan waɗannan abubuwan suna saving a asalin history ɗin kan wayar. To yanzu nuna muku yadda aka iya deleting, sannan kuma ka iya saita duk bayan kwana ɗaya kuma kwana 2 kan wannan abin zai na yin deleting ba tare da ka je ka yi deleting ɗinsa ba. So bayan ka nemo browser Chrome ko Opera ko UC browser, abin da aka yi shine aka rubuta history.google.com. Bayan ka rubuta sai ka yi searching ɗinsa haka. Bayan ka yi searching za ka na ganin dukkanin waɗansu abubuwa da ka aikata a cikin wayarka kamar yadda kuke gani a kan komai, duk abin da ka san ka shiga a wayarka, ko da kallo kai, ko da kiran ka akai, ko da launcher ɗin wayarka ka shiga, ko kuma game, ko kuma ka shiga browser, ko ka shiga YouTube, kuma a YouTube ɗin ina ka shiga, kuma wanda film ka kalla, komai da kake gani a nan zaka na ganin sa. In ma Telegram ne, in ma Play Store, komai kamar yadda na faɗa muku. Kamar yadda kuke gani a nan za ga suna lissafa, misali Google Play Store, Telegram and more, za ga minti nawa na shiga, sannan kuma ga adadin abubuwan da na shiga, ga nan na buɗe shi ya kai so 25. Waɗansu abubuwa da kake a wayarka, kowane lokaci wayarka tana saving ɗin wannan abun. To za ga wani lokacin bayan misali ka rasu kuma ka canja wayarka, irin wannan abubuwan ne ake shiga ake yin hacking ɗin wayarka, kuma ake hacking ɗin Gmail ɗinka, kuma wani abun da bai dace ba. To yanzu misali in kana so kai deleting ɗin asalin history ɗin da kake buƙata kai deleting, sai ka zo daidai gurin. Bayan ka zo daidai gurin, za ga wata alamar cancel a nan kamar yadda wayata ta nuna mun. To amma maybe kai wayarka ba ka ta nuna ma ba. Idan ka ga ɗigo ɗigo guda uku za ka iya taɓa, amma normal za ka iya taɓa wajen cancel ɗin nan. Kana taɓawa shine zai nuna ma nan. Bayan sai ka taɓa delete ɗin nan. Kana taɓa delete, to dukkan waɗansu abubuwa da ka aikata da wannan wayar a wannan lokacin su deleting kuma ba su ƙara dawowa ba. Bayan nan misali duka ya deleting na abin da kake so ka delete, idan kuma kana so ka seta bayan daga yanzu zuwa nan gaba dukkan wani abu da kake shiga a wayarka ta wayar da kanta tana yin deleting, abin da aka yi shine a can sama ɓangaren hannun hagunka ga waɗansu layi layi guda uku, to sai ka taɓa. Bayan ka taɓa za ga delete activity by, to sai ka taɓa wajen. Bayan ka taɓa zai nuno mana, za ga nuno ma last hour, last day, always, custom range. To yanzu in ka taɓa last hour shine duk bayan awa ɗaya zai na yin deleting ɗin dukkan wani history da kake aikata a wayarka. Idan kuma kana so ka saita duk bayan kwana ɗaya shine zaka saita a nan. Idan kuma kowane lokaci kake so yana yin deleting shine ka taɓa always. In kuma custom range, irin zaka iya saita da kanka duk bayan wani lokaci da yake buƙata yana yin deleting, ina ka taɓa custom range ɗin nan. To a nan sai ka zaɓi lokacin da yake so wannan wayar taka tana yin deleting ɗin dukkan wani history da ka aikata kamar na faɗa muku. Saboda wani lokacin ma ana so a kama ka da laifi, abin da za a fara ma kenan, kana ansa wayar, ana ansa wayar ka, za a shigo cikin history ɗinka, ana shigowa za a ga abubuwan da ka aikata, ko da ce ka ce ba kai ba. To inda aka shiga nan za a gano waɗannan abubuwan da ka aikata. Amma in ka saita shi last hour ko kuma last day ko kuma always, kana saitawa shine wannan abin zai yin deleting da kansa. Misali ni zan taɓa always ɗin nan, kana taɓawa shine sai ka jira shi ma nan zai buɗe ma. Bayan ya buɗe ma a nan kawai sai ka taɓa next ɗin nan, kana taɓa next shine zai yin deleting ɗin waɗannan abubuwan. To yanzu misali ni zan taɓa last day ɗin nan, kana taɓa sai ka jira zai buɗe ma haka. Bayan nan kana buɗewa shine zai nuna nan. Bayan nan sai ka taɓa close ɗin nan, bayan nan sai ka taɓa OK. Kana taɓa OK shikenan zai na yin deleting ɗin waɗannan abubuwan naka lokaci bayan lokaci iya adadin da ka saita. Saboda haka wannan hanya gaskiya tana da matuƙar amfani, ya kamata a ce mun san hanyar nan sannan mun nuna ƴan uwanmu. Mutane da yawa ba san yaya ake gano history ɗin dukkan waɗansu abubuwa da ake aikata a wayarka ba. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma na like, sannan kuma na share. Nagode.